Allahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu. Hasbunallahu.
In a world where wealth commands respect and power bends the will of men, there lived a daughter, beautiful, proud, and untouchable.
Yanzu Alasan, a ce karkarar da muke da su kusa da mu ba wurin da Alasan zai je ya nemi aure, sai ya shiga bariki auro yar bariki. Gashi yanzu ta zama mana fitina.
Haka haka naka, sarkin fada, kana ganin zaka iya duka na ne?
To Hajiya, kin dai ji abin da yake faruwa.
Dan Allah ku yi haƙuri kuma uzuri.
Kai, ni zargin ma da nake, duk inda yarinyar nan take, to tana tare da shi.
Da dama ni burina kullum a ce ina hidimta miki. Ba dare ba rana, babu ran da zan gaji.
Shi yana neman 'yarsa, mu kuma muna neman ɗanmu. Wannan abu akwai matuƙar rikitarwa a ciki. Ba abin da ya haifar mana in ban da baƙin ciki da tashin hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan magana taka ai akwai rikirkitarwa. Akwai tashin hankali a cikinta.
Baka san irin annoban da ka kama cikin nan garin ba?
A haka ku saurari kira.
Every wealthy man desired a hand, but fate had something darker.
Shekara da shekaru muna tare, ni ban haihu ba, ke ki haihu. Ki ce mun ba komai?
Lafiya, me ya faru?
Uwarki ce ta faru. Munafakar banza, munafakar hoto.
Nana Aisha. Produced by Alhaji Naziru Nakowa. Nana Aisha. And directed by Ali Gumzak. Nana Aisha. A film filled with mystery, tradition, and shocking twist.
Mutumin banza, mutumin wofi.
Nana Aisha.
Ina zan ga 'yata?
Allah masani.
Wallahi, wallahi sai na yi amfani da dama ta na wulaƙanta Alasan da iyayen shi. Ai ko yau cikin ka zai gaya ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nana Aisha. Coming soon.